Mazauna kasuwar sun bayyana hakan ne a tattaunawarsu da Premier Radio bayan da aka samu tashin gobarar a layin Maskwana da ke kasuwar ta Kurmi. Har yanzu dai daga ɓangaren mahukunta ba su bayyana dalilin tashin gobarar ba, amma sun tabbatar da faruwanta. To sai dai 'yan kasuwar sun zargi cewa hakan yana da alaka da ƙarancin tsaro a kasuwar. Alkasim Salisu Ibrahim matashi ne kuma mai sana'ar sayar da leda a cikin kasuwar, ya bayyana yadda wannan rashin tsaro ya haifar musu da matsaloli masu yawa.
Dama ana barazanar samun ɓallar rumfana, dan ba daɗewa ma kusa da inda wuta ta tashi an taɓa ɓalla gurin, an kwashe masa duka kayayyakinsa. Can gefen ma irin mai gyaran mashina an taɓa buɗe rumfas, shi ma an taɓa kwashe masa kayayyakinsa na gyaran mashin.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban 'yan ɓangaren ledar Yawo Adamu Ibrahim ya bayyana yadda wannan matsalar ta tsaro take ci musu tuwo a kwarya da kuma yadda ta ƙici ta cinyewa, duba da tarihi da kuma daɗewar wannan kasuwar.
Ba na manta tun ina yaro sama da shekara 40 a kasuwan nan, kuma musu lokacin da muke tashi a kasuwan nan, kasuwa ta baka ci gaba ma kasuwa, amma yanzu kasuwa ta zama koma baya. Ai da ma tsaro wannan ana fama da shi a kowa ma ya sa akwai tsaro. Tsaro yana kawo barazana a kasuwan nan da yawa. Misali kasuwan nan yadda ka san hanyar bera haka take, ko ta ina fa shigo ta ake, ko ta ina babu dare ba rana. Muna kira da gwamnati don Allah ta taimaka da zo ta yi mana gate gate a kasuwan nan, ta rufe kasuwar gaba ɗaya. Mu mun yadda ma da samu da lokacin shigowa da lokacin tashi, mun yadda da wannan. Duk kasuwar da aka ce ba ta da wannan tsarin, ana son barazanar tsaro. Na farko kashe rayuka, na biyu ga sace-sace, ga kuma abun da ake faɗa mun ma ba a faɗarsa ba daɗi. Muna kira da gwamnati ta taimaka ta zo ta yi mana wannan gate gate a kasuwar nan, ta taimaka mana sa lokacin tashi, lokacin fitowa. Muna buƙatar wannan.
A ƙarshe sun yi kira da gwamnati da ta duba wannan koke nasu domin samun nutsuwarsu da ma waɗanda suke shigowa kasuwar domin gabatar da uzurorinsu, wanda hakan zai taimaka wajen ƙara haɓaka tattalin arzikin 'yan kasuwar da na jihar Kano. Sadiya Abdullahi Yusuf, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.